Danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya yan uwa musulmi. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, ubangijin talikai, mahalicin halitta duka, muna gode masa madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu wannan dausayi na watan Ramadan da muke gabatarwa. Kafin watan Ramadan muka ce za mu gabatar da waɗansu darussa domin mu shirya wa watan Ramadan, mu kimtsa, mu san abin da za mu yi a cikin wannan wata don mu ƙara himma, mu ƙara ƙwazo, mu jajirce a kan neman gafarar Allah da yafiyarsa cikin wannan wata, kuma mu nemi a ninninka mana ladanmu. Saboda haka muka zaɓo waɗansu darussa wanda suka shafi watan, suka shafi shi kansa na watan Ramadana ɗin, sannan muka fara faɗa. Wannan darasi namu shine darasi na shida. Yau shine ranar 23 ga watan takwas, 23 ga watan takwas, watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 41 daidai. Kuma wannan wuni na Alhamis yana daidai da ranar 17 ga wannan wata na huɗu, wato miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a yau shekara 2000 da shekara 20 daidai. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Yau 16 ne, 16 ga wannan wata na huɗu, wato miladiya kuma 2000 da shekara 20 daidai. To idan ba a manta ba, ana biye da mu cikin waɗannan darussa tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa na biyar. Yau kuma insha Allah za mu gabatar da darasi na shida. Mun yi magana akan watan Ramadana da yadda take tabbata, da abin da za a azumta, da farillan azumi, da sunnoni, da har mustahabbai, da abubuwan da suke ɓata azumi, da yadda azumi yake ɓaci, in ya ɓaci a yi kafara, da wanda kuma in ya ɓaci ba za a yi kafara ba. To yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi magana ne akan abin da ya rataya ga shi wannan azumi da alherayyan da zai kawo wajen guda 15 a jere idan wato watan ta tsaya. Na farko dai shi watan wannan wata, wata na alheri ne kamar yadda aka sani, kuma watan yafiya ne, kuma watan rahama ne, kuma watan kankare zunubai ne, watan tashi ne a tsaya, ba watan cin abinci da yawa ba ne, ba watan bacci ba ne, watan ibada ne. Da yake ma gashi muna cikin wani hali a duniyan nan na wannan ciwo mugu wanda ya sauko wa mutane, wato shine ciwon coronavirus, wanda yake kowa yana tsoronsa, maganinsa ma ana lalabe, ana ta neman a tare shi, a tare shi, kar ya fada, in ya fada sai yanda Allah ya yi. To don haka ba shi da wani magani in ba addu'a ba. Saboda haka ga watan addu'a din, ga watan da ake karɓan addu'a din ta gangaro. Saboda haka mu zage dantse, mu tashi, mu roƙi Allah cikin wannan wata. Abubuwan da suke rataye a cikin wannan wata, kamar yadda muka faɗa, daga ciki na ɗaya akwai shi azumi kansa, azumin watan Ramadan, wanda yake akwai munasabobi da yawa da suka danganci watan. Da watan ya kama sai a azumce shi. Azumtan watan alheri ne babba, wato ibada ce wacce take mai girma. Saboda haka zuwan watan nan zuwan abu ne wanda yake mai girma, zuwan watan nan ne mai daraja. Saboda haka mu riƙe shi da kyau.
Na biyu, bayan wannan kuma sai sallan tarawihi da ake yi. Kun sani a cikin wannan wata ana cika masallatai, ƙofar gidaje su zama masallatai, wurin zama ya zama masallaci, wani ɓangaren kasuwa ya zama masallaci, masallaci ya cika har haraba ta cika, a yi ta wato ibada, ana sallah, wato ana nuna tsoron Allah da taƙawa. Wannan abun baya faruwa sai cikin watan Ramadan. Da watan Ramadan ya wuce sai kaga kuma maganan tarawihi babu, masu tashi su yi tahajjudi a cikin dare ma yan kaɗan ne. Don saboda haka a watan Ramadana yana zuwa mana da alheri. Na uku, sai kuma wata ne da zai zo da karatun Alƙur'ani. Kowa ya sani yadda ake tafsirai a wurare daban-daban a masallatai, ana ta fassara Alƙur'ani, ana karanta shi da tajwidinsa da komai, ana jin saƙon Allah. In ba a watan Ramadana ɗin ba, babu lokacin da ake samun wato wannan alheri na karatun Alƙur'ani. In muka dawo gida kuma, dama waɗansu sun karkasa Alƙur'anin, waɗansu suka ɗauka a wannan wata za su sauke shi, wani kuma zai ce sau biyu, wani zai sauke sau ɗaya, wani koyaushe zai izu biyu, wani koyaushe a cikin sallan tarawihin ma za a sauke Alƙur'ani da sauransu. Wata ne na Alƙur'ani, wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jibril yake zuwa ya karantar da shi har sau biyu, su karanta Alƙur'ani tun daga farkonsa yana faɗa yana bi har ƙarshensa, da tartibinsa na tanzili da dukkan a wuraren waƙafinsa da komai da komai har sau biyu. Amma sauran watanni Jibril yana zuwa ne ya karantar da annabi, ya karantar da shi Alƙur'ani wato sau ɗaya a cikin wata. Don haka watan azumi watan Alƙur'ani ne, watan azumi watan da Alƙur'ani ya sauko ne a ciki, watan azumi watan alheri ne na karanta Alƙur'ani, watan ɗaure shaiɗanu ne. Na huɗu, wata ne da ake yawaita addu'o'i, ana ta istighfari, wanda a waɗansu sauran watanni ba a yawaita addu'a kamar yadda ake yi a cikin watan Ramadan. Saboda haka wata ne da za a wato gafarta kurakuran mutane, a ninninka musu ladansu. Saboda haka ana kiran wannan wata ta Ramadan watan addu'a, watan neman gafaran Allah. To in ba a irin wannan wata ba, ba inda za ka samu mutane sun koma ga Allah, sun kusance shi, suna ta bauta masa da ikilasi da tsoronsa da kuma wato niyya ta gaskiya har cikin zukatansu. Saboda haka wannan wata ya zo mana da karatun Alƙur'ani da kuma zikiri da kuma wato istighfari. Na biyar, wata ne na yalwata wa iyalai abinci. Ma'ana da yake an rage abincin ma, idan an yi safur sai kuma a yi buɗe baki. To ana son duk wanda Allah ya horewa cikin wannan wata ya yalwata wa iyalansa, ya tabbatar musu da cewa watan rahama ya zo, watan sadaka ta zo, watan alheri ga makwabta ta zo, watan da za a ba da sadaka, watan da za a ba da kyauta, watan da za a ciyar da wato miskinai, watan da za a ciyar da wato fakirai waɗanda suke neman abin da za su ci. To shi kuma nan in ba a wannan wata ta Ramadana ba, za ka ga wato da wuya a raja'a ana yin wannan. To sai na shida, sai idan an gama watan azumi za a yi zakatul fitri, wanda idan ba a wannan ƙarshen watan azumi in an ga watan Shawwal ba, ba lokacin da za a ce ka ba da zakkan kono, zakatul fitri. Wannan zakka ma'anarsa a yalwata wa fakirai, da babba da yaro da ƙarami da mace da namiji, duk kowa an ce ya kawo sa'i ɗaya na abinci, na mafi yawan abincin da ake ci a gari, don a baiwa mabukata. Za ka ga abincin nan yana da yawa, za ka ga an yalwata wa fakirai da yawa, za ka ga an futar da wayansu bara da yawa, za ka ga gidaje wanda ake yin wato abinci sau ɗaya an yi abinci sau biyu, sau uku. Idan ba a watan Ramadana ba, ba inda za ka ga wannan. So sannan wato na bakwai shine ana lalaban daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Dare da ya fi dare 1000 da albarka. Ana neman sa, daren gafara ne, daren karatun Alkur'ani ne. Za mu zo mu yi magana a kansa na musamman, da irin sharuɗa da yanda ake gane daren da abin da za a yi a cikin daren duka. Amma daren baya samuwa sai cikin watan Ramadan. Cikin watan Ramadana ma sai 10 na ƙarshe. 10 na ƙarshen ma sai irin cikin 27 ko 29 ko 21 ko 23 ko 25 ko 29 misali. To dai a ce a witiri ana samun wannan dare a lokacin. Amma malamai da yawa kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Muawiya ibn Abi Sufyan, su kam kamar Abdullahi dan Mas'udu ma sun ce daren 27 lalle nan ne daren Lailatul Qadr. Amma shi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, Kabu bin Ubay ibn Kabu ya ce wallahi ya rantsa, ya ce ba zai yi kafara ba. Abdullahi dan Mas'udu ya san wani lokaci ne daren Lailatul Qadr take aukuwa. So sai ce amma ya ƙi ya faɗa ne don kar mutane su yi tawakuli su zauna sai daren su tashi su yi ibada. Ana so ne a yi ibada a daren gaba ɗayansa. To saboda haka dare ne da ake lalaban daren Lailatul Qadr. To sannan na takwas sai wannan wata wata ne na ciyar da masu azumi. A samo abin buɗe baki, dabino ne, wani abu ne wanda yake mai daɗi, kunu ne, ƙosai ne da yake mu al'adarmu kunu da ƙosai, shayi ne, duka abin da ake buɗe baki a yi farin ciki. Ana son bayan Allah su kawo inda mutane suke haɗuwa su yi sallah, su yi buɗe baki. Wani bayi da shi, wani sai ya je wurin. To wata ne na ciyar da bayin Allah, wato wanda suka yi azumi. Da za a nuna maka ladan ciyar da bawan Allah a cikin azumi, da za ka yi burin dukkan dukiyanka ka bayar don ciyar da bawan Allah ɗaya da ya yi azumi. Amma a yi ƙoƙari cikin wannan wata. Bayan wata ya ƙare, akwai babban abin farin ciki, shine sallan Idi. Za a tattaru a ɗinka fararen, a ɗinka sabbin kaya, a wanke, a yi guga, a yi ado, a je a yalwata wa miskinai da fakirai su fito don su karɓi sadaka, a je a nuna wa Allah godiya, a yi kabbarori. Wannan baka samunsa sai a ƙarshen watan Ramadan a sallan Idi. Kuma watan Ramadan wato lokaci ne da ake yin itikafi a kwanaki 10 na ƙarshe. Ana yin itikafi a kowane lokaci, amma itikafi ya fi ƙarfi a kwanaki 10 na ƙarshe a shiga, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Hadisin Aisha ta nuna cewa idan lokacin 10 na ƙarshe ya zo, manzo Allah zai tattara ya nasa ya nasa, ya koma masallaci, ya zage dantsensa, ya riƙa karatun Alƙur'ani, yana zikiri, yana ambaton Allah, yana neman gafara, har sai in ya tafi Idi ta can, daga nan kuma sai ya dawo gida. Bayan an je Idi an dawo an yi sallah, kuma akwai alheri na ziyaran 'yan uwa, na ziyaran abokai, na yi wa surkai da malamai murna, na yi wa shugabanni murna, a je a yi gaisuwa, a sada zumunci saboda wannan mausumi na sallah da aka yi. Saboda haka waɗannan duka zuwan Ramadana ne ya kawo su, dalilin zuwan Ramadana ne ya sa aka samu wannan. Saboda haka dole ne mu yi farin ciki, mu yi murna da zuwan Ramadan saboda waɗannan alherayya da ya kawo mana. Sai na 12 shine bayan an gama duka an yi kamar sati, sai a yi azumi guda shida kuma cikin Shawwal, wanda ake ce masa sittu Shawwal. In Ramadana ba ta zo ba, ai Shawwal ba za ta zo ba. In Ramadana ta zo aka gama kuma sai Shawwal. Bayan Allah muna kira a yi azumin watan Shawwal ɗin nan guda shida, nafila ce mai ƙarfi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ta, kuma ana samun lada sosai. Sai dai abinda ba a so kawai a haɗa ta da watan Ramadana, daga an gama sallah sai ka ɗauka kana azumi tun baka huta ba. A'a, ka huta, ka sha numfashinka bayan an yi sallan azumi, can wajen sati sai ka ɗauki azumi guda shida na Shawwal ɗin nan. To sai kuma na 13, sadaka da kyauta wa fakirai bayin Allah, ko a ranar Idi ko a bayan Idi, inda aka tafi daban a dawo daban, a yi ta sadaka wa fakirai da sauransu. Sannan kuma sai tsafta da ainihin wato ado.
Da wato a nuna wa Allah an gode a lokacin da za a tafi idi, da kabbarorin da ake yi ba surutai ba da sauransu. To sannan bayan wannan sai a yawaita zikiri, a yawaita istighfari, a yawaita yalwatawa bayan Allah a cikin wannan wata. Jama'a, wannan lokaci ya gabato mu, lokaci ne mai tsada wanda in ba a wayannan lokutan ba to ba za a samu a yi irin wayannan abubuwa har guda 10 a cikin lokaci guda ba. Wani in watan bai zo ba abun ba zai zo ba, amma in watan ya zo Allah ya baka dama kenan ka zo ka saurari wayannan abubuwa, ka same su, ka aikata irin gwargwadon yadda za ka aikata. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka muna karkare wannan darasi. In Allah yadda za mu zo mu yi magana akan Lailatul Qadri, za mu yi magana akan itikafi da ake yi, za mu yi magana akan sauran hukunce-hukunce wanda suka rataya da watan Ramadan. A nan zan dakata da addu'an Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare mu daga wannan mugun ciwo, Allah madaukakin sarki ya tsare bayinsa waɗanda Allah ya jarrabe su da wannan ciwo, Allah ya warkar da su, waɗanda mu kuma da bai zo mana nan ba, ya Allah ka tsayar da shi inda yake, ka kare shi a can inda yake, kar ya kusanci jihar Gombe, kar ya kusanci gidajenmu, kar ya kusanci inda muke. Ya Allah ka sa wannan abu makwabtanmu da suka fara kamuwa da shi, ya Allah ka karkare musu shi, ya Allah ka sa mutanen da suka kamu su warke, wanda suka rasu kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Daga nan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun.